Auzu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai magana Baban Chinedu Ogorongodo Okoinana dan gidan Maman Gadai. Mai filin Muryan Talaka. Alhamdulillah. Jama'a, kwana biyu za a ji na yi shiru. Na ɗaya dai, an tattoshe mini hanyar sadarwa, wannan kuma bai zai hana ni magana ba, zai dai rage ne kawai. Amma an kira ni, an ce don Allah don Annabi, wannan magana in yi shiru, za a daidaita a cikin gida. In mutane ba su manta ba, a baya an bani awa 24 akan janye maganganu na cewa an ci kuɗi marayu. Na ce me? Ban janye ba, ina nan akan magana na. Awa 24 ya tafi, kwana 24, shiru kake ji, kamar babu kotu baya aiki. An kira ni, an ce zo don Allah, wani abu a daidaita, kaza da kaza da sauransu dai. Na ce ina so in ji magana da ana so a yi. Na ɗaya, akwai wakilai da sun same ni, sun ce wai don Allah don Annabi, ana so, idan ana so a kai kuɗin nan gidan marayu nan, amma idan an kai ana jin tsoro kada mu zo mu ta surutu mu ce yanzu ne an kai. Na ce wallahi ba zan ce komai ba, in an kai musu wai buƙata Maji Haji Sallah. That's all we need. A kai mana. Shiru kake ji. An sake magana. A'a, yanzu ana so a yi meeting ne, a zauna da a samu yayan marayu wanda sun mutu a cikin industry na film, a zo a yi wani taro, a dai ba su wani abu, a hada da yayan Ibro. Na ce eh, wannan abun ya yi kyau ya yi haka. Amma wancan alkawari da an ba da, da an ce gwamnati ya ba da ba kai ba, ba zai hana wannan taro, ba zai hana kai wancan ba, shi ma sai an kai. An ce ana so a yi wannan maimakon wancan kenan ya rufe komi, wannan ana neman haɗin kai namu. Na ce ba zai yi ba. An tare ni nan, an tare ni nan, wannan kwanaki din duka ba wai an kasa, a'a, ana so a samu dama da za a tare ni, a hada kai da ni in yi shiru. Na ki shiru, na ce ba zai yiwu ba. To, akwai hanyoyi da dama da an sa mutane sun yi shiru a cikin wannan harka. Misali zan baka irin su Naziru Sarkin Waka, su Oscar 442, su waye da sauransu, wanda duka wanda an kai court sai a idan an ba da beli naka, kaga ba dama daga kana kotu kai magana kenan. Bai za a kira case din ba in ba wasa ba, har gwamnati ya kare kai dai abin da ake so ai to ai maka ko kada ka kara magana. Shine ana so a yi min nima. Ni ba za a iya yi min wannan ba wallahi. Akwai wahala. Za a iya daure ni, za a iya komi, amma ba ni ba. Ba isa a rufe mini baki ba. Ko kuma ana so a kira yanzu, wasu ma su fara kira na manya, a tun da wani ya kai kotu, ka zo yanzu a zo a taru a zauna. A zauna yi ne a daidaita me? Ba zai daidaitu ba. Daidaitawa dai abun da ya magana a cika shi. A zo yanzu a cuce ni kenan, a zo a zauna a ce an yi settle, to kada ya kara magana, shi kuma ya janye kara. Kada ya janye kara. A tafi da kara duk daga nan inda ana iya kai kara sama da Najeriya ma, a je a kai kara. Inda akan magana da na yi ne, ina nan akan shi, bai canja ba. I still stand on it, bai canja ba. Amma abu da yana ban mamaki a cikin karan, wanda I don't know whether ko ba a samu lauyoyin kirki ba ne wurin rubuta da za a shigar da kara din, ko kuma a'a, ana so a nuna mini tun kafin je kotu cewa ba za a yi mini adalci ba ne, shi ne ya rubuta abu. Ban taba ganin da shigar da kara irin wannan. Doka na shigar da kara a ko'ina ne a duniya, dole ana rubuta laifin da ka yi a cikin shi. Ni na yin fim, kuma duka dan fim da yana jihar Kano yana ƙarƙashin Afakallahu. To an ce Afakallahu ya kai ni kara a kan fim ne, a wani abu ne, ya kamata a rubuta laifin da na yi, so that daga nan da zan tafi kotu in shirya a yi adalci ba. Na so mutane ku duba wannan abu, ku duba takardar da ya kai kara, ba a rubuta mini laifin da na yi ba. Bai san da wani laifi an kai ni ba yanzu. Shi ana charges na da wani laifi ne wani. Sai na je kotu kila sana karanto laifin da ban taba jin shi ba. Shi yasa zan kira yan jarida, wannan kotu da za a zauna a Hausawa filin hockey, Upper Sharia Court, zan kira, ina kira ga yan jarida, ku taru ku zo gurin saboda ku saurara kada a canja mini case, because alama ya nuna, alama ya nuna. Ban san wani case zan face a can ba, ba rubuta sunan case ba, ba taɓa yin wannan ba fa a duniya. Ai kamata a rubuta maka kayi laifi kaza. 1999 Constitution, section 36, sub 6, shine ya ba da wannan dama.
1999 Constitution. Every person who is charged with a criminal offense, he is entitled to A. Ka je a duba 1999 Constitution if I'm blind. To be informed properly in the language he understand. Naga kun yi wannan, akwai inda aka yi da Hausa. And in details of the nature of the offense. In details of the nature of the offense. Ya kamata a faɗi ga kala laifin da kai, kala kaza ne. Wannan 1999 Constitution ne ya ce dole a yi wannan. Dole don Annabi, wanda ya rubuta wannan takarda ya manta da constitution ne aka rubuta mini takarda ba faɗi mini laifin da zan zo in kare kaina ba? An bani dama in zo kotu kuma. To shikenan, kai ne zaka je, zaka tafi kotu, ba ka san laifin da zaka je da shi ba, ana charges ɗinka da shi ba. A ka je da zaton nan, an bullo mata nan, kaga kawai ana so a daure ka ne. Wani abu da ya ba mamaki fa. When you are dealing with an illiterate, you know that this person is an illiterate. But at least we are a little bit educated. Muna da dai ilimi daidai gwargwado wanda za mu san abu da muke yi. Amma ka zo ka yi mini abu kaman ban san abu da ina yi ba. Duk duniya ba, duk duniya ne fa, ba wai Najeriya ba, a taba rubuta case babu abun da ba laifinka ba, a ce maka kawai ana neman ka kotu. Ba gaya maka laifin da za ka je ka kare kanka da shi ba. Na zan je court insha Allah rana 1 ga watan 4 na wannan wata mai zuwa. I will be in the court. Amma da ban san me zan je in face ba, saboda ba rubuta mini ba. Ya kamata in san laifina. Shi wancan abun da na faɗi ne an kasa karewa kwana 20 da wani abu, shi ne aka dawo da shi? A sabon abu ne aka fito da shi? Ya kamata in sani fa. I need to know. I have the right to know. I have the constitutional right to know this. But it's not written. Ba rubuta mini ba. Kawai an tudu da rubutu. Ina so mutane, kowa, you can browse the constitution on your phone. 1999 Constitution, section 36, sub 6. A duba a gani. Ha? Why? Shikenan, Baba Chinedu kuma shine kuma wanda kamar hako shi a wuda. Kawai duk abun da mutum ya gani ya rasa yadda zai, an taro nan bai, an tare nan, an tare nan bai taru ba, an tare nan bai taru ba, an buga nan, an buga nan, an buga nan. Ba wanda ya ce zai kawo yanzu ba kai ni prison ba yi. A'a. To na do saurare da Allah, ya kamata a rubuta mini case dina in san laifina kafin tafi. Amma ma ba rubuta ba, zan je.